Sama alallahi la abarra. Da yawa mutumin da yake mai yamutsaccin kai, bicin bicin da kura, aga bara mai kura ga jiki ne bicin bicin, kaga babu wanka babu kumbin. Alama talauci kenan ko? Gashi ya mutsacce, gashi bicin bicin da kura, ga gashi na ya mutsi babu kumbin, babu alama ta ni'ima, alama ta wahala kenan. Madafu'in bil abwab, wanda in an yi ruguguwa ga kofofi ana tunkuɗe shi ga ƙofa. Yanzu ka san da yadda an kai ruguguwa in ga sabbin sai a ce a ku tsaya ku bari sabbi sabbi da bismillah wuce wuce. To shi bai da irin wannan kima, ana tunkuɗe shi in an zo fita ga ƙofa. Kaga ya dai nuna wulakantacce wurin mutane kenan ko? Amma sai annabi ya ce law aqsama ala Allah, amma da zai yi rantsuwa ga Allah la abarra, Allah zai barantar da rantsuwa, Allah bai sa shi kafara saboda darajar da an gare wurin Allah. Kaga kenan cikin wannan hadisi annabi da sallallahu alaihi wasallam yana nuna da yawa ka ganin mutum ga mutane, ga idon mutane wulakantacce na bai da kima, amma wurin Allah babban mutum na. Don hakan ga ba wai don ka ga mutum nan talaka na koko bai da wata kima sai ka ce kai mai wulakanci ba, kakka kuskura kai wa mutum wulakanci don baka san daraja ta wurin Allah ba. Wannan da zaka wulakantawa yana yiwa masoyan Allah na ka taɓo mu kanka hitina. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk wanda masoyina to ina sanar sai game da faɗa da ni zai faɗa, ya shirya faɗa da ni. Wa ka iya faɗa da Allah? Babu. Don haka ka taɓa ganin mutum wai don kaga ka yi shi dukiya ko ka yi shi mulki ko ka yi shi ilimi ko ka yi shi wani abu da na duniya ka ce kai mai wulakanci, yana yiwa ya hika daraja wurin Allah. Kun gane ko? To shi na sai Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'du aynaka anhum, kakka ƙetare idanunka da gare su talakawan nan da annan mushrikai na cewa wai ka kora don su zauna tare da kai. Turidu zinatal hayatid dunya, kana neman, kana nufin kawar rayuwar duniya. Wala tuɗe man aghfalna qalbahu an dhikrina, kakkabi waɗanda mun ka shagaltar da zuciya ce daga ambaton mu, shine daga alqur'ani. Kenan kattan banzan nan mushrikai waɗanda girman duniya ne kawai babu imani tare da su, kada ka kuskura ka bi su. Kun gane ko? I'tizazan biginahu, wanda yake yana ganin girma da wadata tai, shi gani yake tunda dai Allah ya bashi wadata ko mulkin duniya babban mutum na. An ka ce ma annabi kakka ɓata lokacin ka ga iri nai. To yanzu kaga musibar da Allah ya zo ma musulmi kenan, tana cikin musibin da na samu musulmi na zamani. Yau ba addini adda girma ba, duniya adda girma. Kun gane ku dibi ƙungiyoyin addini. Bari in baku misali da ƙungiya guda, ƙungiyar Izala. In ka yi shekara 20 cikin ƙungiyar Izala kana malami mai wa'azi, to yau an ka samu wani mushrikin ɗan siyasa wanda duk jama'ar garin su kowa ya san tsafi ya kai, matsafi na. Kila ma in baya annaya bancin tsafi kuma ya haɗa da wasu manyan laifuffuka irin tare yake da maza. Kun gane Hausar? Yau ya ɗauki 5,000 ya ba ƙungiyar Izala, shi kenan dubun gada yadda ya ba su sun hi kima bisa ga mallamin can da ya shekara 20 yana wa'azi. Don haka yau katon banzan ga mashirikin gada ya ba da 5,000, in yayi wani saƙon Allah, wani malami na cikin ƙungiya yayi wa'azi ya nuna, yayi wa'azi mai zafi ya nuna abin nan da alhajin nan ya aikata saƙon Allah na, to ya isa a ce an dakantar da malamin can don me kai ya kore mana alhajin can. Don in ana irin wa'azin nan ai alhazan nan gudu su kai, me wani alhazai kattan banza mushrikai. Kaga yanzu malamin shi alhajin ga shekaran jiya ɗaya na ya shigo kuma ya ba da 5,000, malamin ga kuma kusan shekara 20 ana tare da shi. Su ka wa'azi inda duk wani ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ya taso ko ɗan gargajiya, malamin ga ka an sa ya muƙabala. To amma duk shekara 20 ta malamin ga 5,000 ɗin ƙaton banza can sun yi shekara 20 da malamin ga yana karantar da mutane addini. Wannan ya nuna addini aka nufi? Kaga ashe ba addini aka nufi ba, duniya ɗaya ta aka. Shi yasa mai addini gare su gara kana da duniya, in kana da ƴan kuɗinka in dai ka ba da 2,000 zuwa 5,000 shikenan sai a yi ma uban ƙungiya. Daɗa ko da shirko ba tsahi haka ba ko in ni haka in yankan jarirai haka kana farfesu kana breakfast da su, in dai kana ba da 5,000 to ana saka cikin uwayen ƙungiya. Waɗanda kuma ba a sa a yi mitin ba sai ka taho, kuma in ka taho magar shawarar da za ka kawowa sun san katon jahili kake, kuma JJC hake ga addini yanzu gana ka fara fahimta, shawarar da za ka kawowa ta hita babban malami wanda ya shekaru yana karantar da su. Abin da ka gudana kenan ko kuskure na? Abin da ka gudana kenan ga ƙungiyoyi. To ya za a yi ƙungiyoyin ga kuma a ce musu ƙungiyoyin addini? Eh? Kaga ashe an faro lafiya amma kuma shedan ya shiga. Muna roƙon Allah ya maishe su su dawo ma abin nan da suka iddi'ai na raya sunna da bice bid'a. Amma yanzu kan babu su, babu sunna gaskiya. Abubuwan da ka gudana ba a ce mai sunna. Abubuwan da ka gudana. Don yanzu ga mushrikai nan, yanzu ku diba bawan Allah babban malami irin Malam Musa Lukuwa, a kore shi, amma a jawo wanda duk garin ga kowa ya san maza yaka hawa, a aza mai kujera wai wurin wa'azin Izala wai su an manyan gari. Ba a tare da Mallam Musa Lukuwa, amma ana tare da 'yan lewaɗi. Sannan ka ce mutane ƙungiyar addini ta haka, har ƙungiyar addini ka zama ta ɗan lewaɗi wanda ya kamata a sa ice a buge.
Eh, kun jawo kun aza mai ƙatanyar kujera, wasu uwayen ƙungiya, tunda yana iya in kun ka tashi ne tsararaka ko ya ɗauki 10,000 ya baku. Kaga wannan ba addini na ba sam. Shi yasa daga cikin ni'imomin da Allah ya yi muna, babban ni'ima wadda muka kidanya shi a hito wadda Izala ta yi openly bainar jama'a cikin uwa duniya ta faɗi ta kore mu. Don inda ba a kore mu da abubuwan da annan na gudana cikin Izala da yanzu bakin ciki ya kashe mu. Amma yanzu kaga duk abin da aka yi mu iyakan mu sai dai mu yi nasiha. Ran mu bai ɓaci saboda me? Saboda mu an kore mu, mun hita. An ce an kore mu kuma mun karɓi kore hannu biyu. Kuma korar ta zan arziki gare mu. Koko, don yanzu kaga ba mai tashi su ka yan raraka yan ta miƙe. Garin ga mutanen farkon da na fara zuwa sun kai mubaya'a ga ta miƙe su a yan Izala. Da ƙungiyar Izala da Kiristoci, yan uwansu, su na fara zuwa garin ga sun kai ta miƙe. Eh? Sannan gobe ƙungiyar mata karuwai sun ka zo. Ka gani ƙungiyar addini ta taiwaita nuna solidarity ga azzalumi wanda zalunci ne ya bayyana ga kowa. Eh? Sannan gobe ku to ku ce wa'azi za ku yi wai ku sunna. Sunna annabi, zalunci a sunna annabi. Zalunci shi a sunna annabi. Ka gani, don haka yanzu kuskuren da annan cikin ƙungiyoyi kenan. In suna gyara su gyara, in ba su gyara yadda sauran magabatan sun kama su ma mutuwa za su yi. Yanzu gashi nan yaushe rabinka da jin sabon kaset na ƙungiyar Izala, sabon kaset. Sai dai tsofaffi sanda ba a lalace ba, amma dai sabon kaset suna nan suna ta yawon wa'azi gari wa gari, duk inda an ka zo a tara kuɗi, kowa ya ɗebi nashi a wace lancin, amma dai baka jin ga sabon kaset, sai dai ka ji an ce an yi wa'azi gari kaza an tara miliyan kaza. Su ma na iska 'yan siyasa na za su zuwa su yi musu alkawura na ƙarya. Shi kenan, don haka kun kama zama barorin 'yan siyasa wurin yawon biyan bashi. A ta inda gwamna miliyan 2 ɗin da ya mana alkawari lancin ɗin kwanaki. To da sunan sannan kaga dole ku zama mai 'yan tamiƙe, dole ku yi mai tamiƙe in kuna son miliyan 2 nan su hito. Ku ta bayan an gama tamiƙe ya ƙi ba da miliyan 2 ɗin kuma. Tun dama kowa ya san munafiki na maƙaryaci. Ya ƙi ba da kuɗin. Kun babu yadda za ku yi. Ba ku tare da Allah, ba ku ga gwamna, ba ku ga mutuncin ku, ba ku da addini. An yi uku babu. Eh? Ka gani shikenan, don haka Allah ya tsare mana imanin mu. Don haka kaga irin musibbin da ƙungiyoyin addini suke ciki ko? Abin da ya shafi ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam kenan. Su Malam Abubakar Gumi da shi da Sardauna su sun ka ƙirƙiri Jama'atu Nasril Islam. Ba Malam Abubakar Gumi shi uban Izala ba? To su a uwayen Jama'atu Nasril Islam, JNI yanga da kuka gani ta tambaɗe. JNI, Sardauna da Malam Abubakar Gumi su na ƙirƙiro ta 1963. Ana nan tafiya ta yi tafiya, JNI ba su da aiki illa training ɗin malamai a iza su cikin ƙauyuka suna wa mutane wa'azi. In an ka tashi wa'azi ko taro na addini, 'yan agaji na JNI su ka tawa suna kula da hilayen wa'azi, iyaka aikin 'yan agajin JNI kenan. In an ka tashi gina masallaci ko makarantar Islamiyya, 'yan agaji na JNI su ka zuwa su yi participating ga gina masallacin physically, su ba da ƙarhin su. Sai ga JNI yau ta dawo ƙarƙashin mulkin sarakuna, ƙungiyar sarakuna, ba ma ƙungiyar addini, ƙungiyar sarakuna. In za a wa'azin addinin musulunci ba a ganin ɗan agajin JNI, amma in za a yi sarakuna sun ka shirya taron su na zaɓen sarauta ne kyau, to nan za a ganin ƙungiyar 'yan agajin JNI sun zo ba da hannu, su ka ba da hannu. Gaba ɗaya sai JNI ta tashi da ƙungiyar addini ta koma ƙungiyar sarakuna, shi kenan sai ta mutu. Sababiyan mutuwar da ƙungiyar JNI ta yi, sai wasu almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin, to ai JNI in don mutuwa ta mutu, sarakuna sun lalata JNI, ya kamata mu hito da wata sabuwar ƙungiya wadda za ta zuwa ta wa addini aiki. To lokacin nan na almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin a hito da Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kaji hitowa da Izala 1978. Sun ka te sun kai lancin na farko Jos. Mallam bai samu zuwa ba, matsayin ubansu ya tura wakili ne Malam Lawal Abubakar, shi ya wakilci malam. An kirkiro Izala. Duk wanda an waren mu wanda an Najeriya ya san wanda Izala ta taso. Dan Izala ya yi faɗa da ubanai. Eh? Haka ne ko ba haka ba ne? Akan gaskiya, akan sunnar Manzon Allah, dan Izala na iya faɗa da ubanai, yayi ba ma yana iya ba, yayi faɗa da ubanai. Duk mun yi faɗa da uwayen mu nan da kuka ganin mu. Eh? Gaba da gaba ni tsaya mun kai da babana lokacin nan, sannan ba a fahimta ba. Kun gane ko? Dan Izala an amshe mai mata, ana batun a sa lalle da ɗaya, an gama komi akan izalan nan, an amshe mai mata. Saboda me? Kila ga wata bid'a an ce ya ce shi tunda bid'a ta lalle bai yi, a tsaya a yi auren nan akan sunna. Shi asabab shi zai zama sababiyar lalacewa auren.
Amma yi auren in an ka zo an ka haihu akan bid'an nan ɗaya makaruhiya ta taron addu'ar suna, aure nawa nan mutu akan ta? Ɗan izala nawa uba ne ya kore shi da gida, kuma yayi hankuri. Eh? Yayi duk kun gane mu nan ne, an ga na yi shekaru cikin masallaci ne a kwana an kore ni da gidanmu. Eh, akan izala. Akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ka taho su Sidi Attahir, sannan su an manyan mallaman izala sun ka ce mana ba a cin yankan mushriki. Jiya ba mun yi magana yankan mushriki ba? Eh? Sun ka ce ba a cin yankan mushriki da kuɗinka, duk muna aikin albashi, sannan ana biyan mu albashi, ga kuɗinka, amma duk naman, duk shanun da aka yankewa garin ga an ka ce yankan mushriki na, sai ka zanna kai wata guda baka za tsokan nama ga bakinka ba. Sannan in ni ciji mutum wanda ka san bakin maciji ya ci da sai a mai treatment na maciji. Kai wata guda baka sa tsokan nama ga bakinka ba, sai dai in ka zo ka kama yawo kenan, wace irin miya ta ce mai kifi ta, to in mai kifi ta kana ci, tunda shi kifi ba a shar'anta yanka ba. Eh, ka zanna da kuɗinka ga hannu baka da halin cin abinci. In ka te bakunci wani gari duk yankan mushrikai na, sai dai ka sai burodi da minerals ka sha. Constipation ya kamma, cikin ka ya bushe. Dan Kano mai ya kamma wurin shan burodi da Coca-Cola. 1984 ina ABU ban mancewa. To kowane weekend Kaduna nika yi ne inda Mallam Abubakar Gumi ina karatu. To in na shiga cikin gari ina da ƴan uwa cikin gari, in na shiga duk abincin da ka sani Kaduna bani ci. In dai ban samu inda aka ɗan agushi ba wanda adda kifi da sauran, sai dai in ci burodi da minerals. Har in dawo Zaria. Eh? To ka diba an kai wa gaba kan wahala malam. An ka taho ɗai, ko san ɗan izala ya san riƙe yake da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yau ku diba yadda al'amari ya koma. APP yau ta yi sunnan manzon Allah. APP yau ta yi sunnan manzon Allah. In ka haɗu da mutum ga APP, to in ba tsahi ya kai ba, in yankan jarirai ya kai yana breakfast da shi, ɗan uwanka na. Amma in mutum ya yi sunna kamar Sayyidina Abu Huraira, in dai bai fatin nan na APP baka so ne, kana iya kashe shi. Limami nawa an ka kora akan bai APP? Eh? Wai bai zo ya ja mutane ta zaɓi APP ba, sai mutane su haɗe mai kai a kore shi tunda bai APP. Ba fa shirka yayi ba. A APP abba ya ba, shikenan sai a ce a kore. Limami nawa aka kora? Kaga to irin wannan shedan ya shiga ko bai shiga ba? Kaga shedan ya shiga. Abinda muka addu'a Allah ya ba da iko a gyara. Amma izala kan ba haka an ka ce muna ba. Taken izala alkitabu was sunna, ko la da'ata liman lam yuti Allah wa rasulahu. Babu da'a ga duk wanda bai yi da'a ga Allah da manzo ne ba. Tsakaninku da Allah, gwamnatocin ga da annan izala nawa bambadanci su ne musu fadanci, mutuncin su ya zube akan, tsakaninku da Allah su gwamnatocin nan sun wa Allah da manzo ne da'a? To dan me suka yi musu da'a? Don sun anshi abin su. Kaga shikenan yanzu an karkatar da izala, izalatul faqri wa iqamatun naira. Eh? Izalatul faqri wa iqamatun naira. To sai dai kuma an yi biyu babu, ba a yi izala ta faƙari ba kuma ba a tsaye da naira ba. Shikenan an ɓace ɓari. Ku diba wulakancin da an kai mana, duk abin da an kai mana da hannun izala. Duk da yake yau kowa za ka tambaya tun da dai abin ya wuce, sai ya ma rantsuwa da Allah ba haka nan na ba, su ba su da hannu. Eh? Amma ba mu san da cewa mu abin ga sirrin su duk ga hannun mu yake ba. Takaddun da sun kai rubutuwa duk muna da kwafi. Takaddun da sun kai rubutowa. Suna ce a tsare musu Bello Yabo da Mallam Musa Lukuwa. Ku kunna mana injini. An hito da shi. To, ku diba irin kwarjinin da aga ƙungiyar izala inda an ka fito. Da in an ka ce izala za su wa'azi, duk ƙasa ɗauka ta kai. Ƙasa ta yi gomo, mushrikan mallamai 'yan wazifa. Sai su ce gwargwadon gudun ka gwargwadon ladarka. Su gudu su bar gari. Ba su yadda malamai izala su shigo suna garin nan, duk inda shehi yake gudu yake ya bar gari. Gwargwadon gudun ka gwargwadon ladarka. In an ka ce izala za ta wa'azin ƙasa Sakkwato, duk wani shehi da akwai Sakkwato, wani mugun malami gudu ya kai ya bar gari fa. Saboda me? Saboda irin muruwa da kwarjinin da aga izala lokacin. Amma yau izala ta sa wa'azin ƙasa cikin garin Sakkwato, a yi sanarwa ga rediyon Kaduna, a yi sanarwa ga rediyon Rima Rediyo, amma har a zo a yi wa'azi har a tashi kana cikin garin Sakkwato ba ko sa an yi wa'azi ba, sai an ƙare sannan a ce ma ai izala sun yi wa'azi. Ina tambayar ku don Allah, wannan ci gaba ne ko koma baya ga addini? Don Allah, mutanen da adda kwarjini, kwarjini irin na izala. Eh?
Sannan in an kai wa'azin ƙasa, dole gwamnati ta aika wakilanta. Duk abin da Izala na ce, ganin ɗaya suka kama ba, amma dole wallahi zai shiga kunnen gwamnati. Gwamnati na tsoron Izala sosai. Amma yau ku diba yadda yau Izala ta koma wada kasan taron kara. Kowace jiha in kun lura, gwamnan jihar nan shi a shugaban Izalar, kuma duk ɓangarorin biyu, da ɓangaren Kaduna da ɓangaren Jos, ba su da wanda ka ba su umarni, ba su da shugaba illa gwamnan jihar nan. In cewa su je su haɗa wata, dole su sheƙa su haɗa wata, duk ɓangarorin biyu. Alƙur'ani da sunna ya haɗa wasu saɓanin da sun kai tun 90 yau aka saɓanin nan. An yi, an yi, Mallam Abubakar Gumi ya yi kuka har ido ne sun tashi tararewa akan su sulhunta, sun kasa sulhunta, amma gwamnonin siyasa sun haɗa su. Gwamnonin siyasa, Alƙur'ani da sunna ya kasa haɗa ɓangarori biyu na Izala, amma APP ta haɗa, APP da PDP ta haɗa su. Inda gwamnan jihar na yake ɗan PDP, zaka iska ma duk ɓangarorin biyu PDP suka yi. Yake ɗan APP kamar nan, zaka iska ma duk ɓangarorin biyu na Izala APP suka yi, shikenan. To ya haka ce mai addini na aka in yadda? Sannan ka diba nan garin ga Izala ka tahowa wa'azi biyu Izala na yi da sunan wa'azin ƙasa. Malaman ƙasa sun ka zo sun ka yi wa'azi, muna cikin garin ga wallahi sai an ƙare sannan mu samu labari. Sai an ƙare sannan mu samu labari. Ka zo wa'azin Izala a gayyato mallaman ƙasa, 'yan kabu kabu ɗai in sun ka su aza Mallam Musa na, don nan inda Mallam Musa ka wa'azi nan suka yi. In 'yan kabu kabu sun ka biyo a ce Mallam Musa na zai wa'azi, su tsaya, da sun ji an fara yabon Bafarawa, kaga 'yan kabu kabu na buga masu sunan suna ta yasu. Sai a ce ashe 'yan iskan gana mallaman ta miƙe, sai su ta yasu. Yau an waye gari ka diba irin kwarjinin da aka ƙungiyar Izala mallan lokacin ɗan Izala guda in ya wuce abin kallo na. Har da in ya ɗaura rawani abin kallo na. Amma yau in Izala sun zan abin dariya. Sun zan abin dariya. Wannan ci gaba ne? Wannan ba ci gaba ne ba. Don haka ba wai muna faɗi don mun ji daɗi, mu ba mu ji daɗi ba, saboda Izala kam ko an kore mu an san muwa Izala. Ko an kore mu an san nan dai jihar Sokoto muwa Izala. Don duk wani shaidani da zai tahowa lokacin da ana tareniya da 'yan Izala, lokacin kwamishinonin 'yan sanda da area commanders da sauransu, sannan baya nan, yana can mushriki ne ɗan gargajiya. Ko wani shaidani ya taho ya san muna mun ka kai Izala wadda take yau. Kuma ga yanan rashin mu cikin Izala ga wani Izala ta koma. Dama ganowa abba su ba, mushrikai na dama babu wanda ya sha musu kai Sokoto illa Mallam Musa Luko da Bello Yabo. Su na sha musu kai. Sun kai ma duk wani mugun mutum Sokoto, in dai mugun mallami yayi ko mugun shugaba, waɗanda sun gagare ka. To bari a yi eliminating ɗinsu, an san saura duk tukata ga sunan wani da ido wuki-wuki kamar an kori ɓarawo, su asu ga shugabannin Izala. Wasu a shugabannin Izala. In ka dole ka san ɗan giya. Yana buɗe ido. Wai yanzu hili an ka baya tare da mata an mai sai ɗan daudu. Wai ita hili in ba ku ba gida. Wai mallamin addini shi ka zama tare da tsohin mata, jairan mata. Wai wanga shi a ci gaba, wai ɗan Izala a koma cikin matan banza, wai program suka cikin Rima rediyo, amma shi ka ɗan daudu. Da ido wuki-wuki kamar ɗan giya. Allah ka bari malam, irin wace irin koma baya ta wagga? Wace irin koma baya ta? Ku diba ga abin nan ya lalace. Yau ba a isa a yi kuɗi ba sai an kai cabinet office an yi musu gyare-gyare, a cire abin da gwamnati ba ta so, a sa abin da gwamnati ka so, sannan sai su karanta. Har da takarda muna gidan yari ƙungiyar Izala ta nan sun ka rubuta takarda. Su 100% suna tare da gwamnatin jihar Sokoto, kuma duk wanda bai tare da gwamnatin jihar Sokoto kai ya koma takawa masallacin su. Wai ƙungiyar addini ta rubuta, wai gwamnatin ga ta jihar Sokoto da ɓannarta ya bayyana ga kowa. Wa'azin ga da nika na rantsi da Allah yau kawa ɗan Izala shugaban ƙasa bai iya hitowa ya shi hakan ga. Ya ce gwamnatin jihar Sokoto azzaluma ta, bai da bakin yin haka nan. Bai da baki, wa albarka ta nan bane ya ci shi. Har an ka waye gari wai cikin malaman Izala, cikin shugabannin Izala na jiha, ina gidan yari an ka ce ga wani can cikin shugabannin Izala na jihar Sokoto wai. Wai gidan 'yan siyasa ya ka biya, ba gidan gwamna ko mataimakin gwamna ba fa. Gidan wasu kaskantattun 'yan siyasa waɗanda ba kowa ba ya ka biya, in ya zo ya sallama ma gidanka Alhaji ta wani ima waƙa. Sai a aza tabarma shi kenan ka zanna, sai ya buɗe baki da ƙaton ciki. Waƙa. Wallahi malam, ina muku rantsuwa da Allah nan garin ga ta faru, shugabannin Izala na Sokoto wanda cikin su ga haka nan. Gidajen 'yan siyasa ya ka biya. Ka buɗe baki, waƙa zai wa ɗan siyasa, ba mallamin addini na zai wa waƙa ba fa. Ɗan siyasa zai wa waƙa, in ya ƙare a ɗauko 500 a bashi, Allah ya saka da alheri, ya sa aljihu ya yi gida da ƙaton ciki.
Wai ita izala. Wagga ba izala ta ba malam. Izala riƙon Alƙur'ani da sunna shi ya izala. In kuna izala ku zo ku yi, in ba ku yi izala ku bari. Amma ba izala ta ba. Duk wani ƙaton banza wanda a kewaya gidan 'yan siyasa yana waƙa ana bashi kuɗi yana 'yan siyasa, wannan kowa bai ce mai izala. Don wanda an uban izala Mallam Abubakar Gumi, baka taɓa ganin Mallam Abubakar Gumi ya zo gidan wani ya mai waƙa ba. Tare duk bata yi taron Sardauna Sir Ahmadu Bello da Abubakar Gumi ba, baka taɓa samun labarin Mallam Abubakar Gumi ya zo gidan Sardauna ya mai waƙa ba. Sai dai ya zo ya mai nasiha ya hitowa tai. Kun tudda mutuncin kan, kun tudda mutuncin addini saboda baƙin kwaɗe kawai, munafukan Allah azzalumai. Eh? Wasu a shugabannin izala, wai an kori Mallam Musa Lukuwa, an kori Bello Yabo. To in an kori Mallam Musa Lukuwa, a zo a anshi ilimin da aka gare shi. A zo a anshi ilimin da aka gare. Sai dai ga wata magana da zan yi, babu wani ɗan izala duk cikin su babu wanda ka iya yinta. In ko akwai mai iya zo ya yi. Duk mallamin da ka sani cikin izalar Najeriya, in akwai wanda ya taɓa karantar san ko alif ya zo ya faɗi. Duk mallamin da ya gani cikin izala, ina mai wa'azi ya gane ni. Ban taɓa karatun ko alif ga wani mallamin izala ba. Duk mallamin da ya kwana cikin izala, in ka cire Mallam Abubakar Gumi, babu wani mallami na izala Najeriya da wanda ya mutu da wanda addare wanda ka cewa na taɓa karantar da Bello. In ko akwai shi ya zo ya faɗi. Na ce ba da mallami cikin ƙungiyar izala. Ran da ni shiga izala na fara wa'azi. Ku tambayi mutane Yabo, Yabo na fara izala. Ban taɓa malami ba cikin ƙungiyar izala. Sannan ni izala har izala ta kore ni shekara 10 sha wani abu, kusan shekara 20 ina izala. Da ɗaya ban san izala ta taimaka min da 'yar 5 ba. In ko sun taɓa taimaka min da naira 5 a zo a faɗi in biya. Sai dai ni in ba izala. Amma babu wata lalura ta ko ta 'yar 5 da izala ta taɓa ɗauka. In ko ta taɓa ɗauka, ko tuha min asiri Allah ya tona nashi, kada Allah ya tona mai nashi asiri. Taimako wani kaso wanda izala ta taɓa min zaman da shekarun da ne cikin izala a zo a faɗi in biya. Amma wallahi izala duk ƙarfin da ta yi yanzu ba ta iya biya abin da Bello Yabo ya yi mata. Wallahi ba ta iya biya. Don haka ba izala ka ce ta kori Bello, Bello Yabo ya kamata ya ce ya kori izala. Na faɗa musu hakan, sun sha zuwa inda nake ina gidan yari in faɗa musu haka nan. Mu a ɗauke da izala, ba izala a ɗauke da mu ba, irin cimakwancin mallaman nan na ba. Waɗanda in za a gayyata su wa'azi sai an kawo musu kuɗin shiga mota da babban magida, sannan ga na sallama. Ba mai cewa ya taɓa bani wani abu in ta mai wa'azi. Ba irin waɗannan na ba. Sannan ba da lasfikokin su abin sun ka ɗauka masallacin su aka wa'azi. Ina da kaset inda wasu malamai mutanen Kaduna sun kayo, wai izala ta hishe mu, sababiyar izala aka sama, nace to ka a koma sani na. Su sun ɗauka wai wurin izala nika wa'azi, ba san bakin garkata nika wa'azi ba. Lasfikoki da duk kayan wa'azi ni na sai abina da kuɗi na, ba na izala na ba. Don inda na izala na da aka koran da an zo an cire. Duk wa'azin da duk kaset ɗin da kun ka ji nan garkata na yi shi. Iyakata da wa'azi masallacin izala in Malam Musa ya shiga itikafi ko ya tai umra ko hajji in tai in yi acting na wa'azi. Amma wa'azi na kwasan wa'azi na ya san nan gidana nika abina. Bi rana da izala. Don haka mu mataimaka izala muke, ba wai izala ka taimakon mu ba, irin mallaman nan na ma zuwa, ranka ya muna sane da irin ƙoƙarin da kuka wa addini a ɗauko 500 a ba su ba. Na yi ƙarya wani ba 500. Don hakan ga wa'annan maganganun da muka yi muna yi ne saboda baƙin cikin mu irin yadda masu addini sun ka lalace, sun ka sai da addini da abin da bai kai ya kawo ba. Yanzu ku diba, shekara 4 an kai ana shari'a da ni. Ko da wani ka shari'a? Da gwamnatin jihar Sokoto, kowa ya san da gwamnatin jihar Sokoto nika shari'a. Lahin mi ni wa gwamnatin jihar Sokoto? Ma'aikacin gwamnati nake, bincikawa an kai an ga na saci kuɗin gwamnati yasa aka kai ni kotu. Wa'azi ne nace shari'a ga bata yi ba. Wa'azin da muka yi ne game da shari'a, gwamnati ta ɗauki ta aza muna. To suwa an ka sa sai su ba da shaida game da mu? 'Yan izala. Babu mutum guda da ya zo kotu da nahin ba da shaida akan mu a kashe mu illa 'yan izala. Eh? Babu inda ba mu shiga sun kai wa'azi da Malam Musa Lukuwa da Bello Yabo, matukan ba kashe su gwamnati ta yi ba, ba a zauna a lahiya. A kashe su, su ba ma wai a ɗaure ita gwamnati abin da ka so a ɗaure mu a su huta da mu. Amma su 'yan izala abin da suka kira a kashe mu. An ka samu malam gwamnatin ma azzaluma kaga ta hisu hankali. Don gwamnati ba taɓa cewa kashe mu ba, amma su 'yan izala abin da sun kai ta kira a kashe mu. An ka samu wani malami cikin mallaman su masu wa'azin ƙasa, wani malami mutumin Kaduna, ya shiga rediyon BBC, ya ce ai Malam Musa Lukuwa da Bello Yabo 'yan Tatsine na. Mutanen Maitatsine na, wai Maitatsine an nan riƙe da Qur'ani da sunna, Bukhari. Bukharin ga da annan ana tattalin kashi na akai na, wai duk Tatsinanci na wai. Wai 'yan Tatsine muke.
Don haka suna kira ga gwamnati a yi muna hukunci irin wanda an kawa mutanen Maitatsine. Wani irin hukunci an kawa mutanen Maitatsine? A kashe su, don haka a kashe mu. Babu inda ba mu shiga wurin wa'azi cewa a kashe mu ba. Eh? Ka gani, wai shi ya izalan. Ita ya izalan wai an ka samu wani makaho ya bi gari wa gari wai an kawo. Eh, ai na dama na faɗa muku da Bello Yabo da Mallam Musa ba ahli sunna na ba, tunda sun ka ci doki. Wai cin doki ya tashe ka daga ahli sunna don yana jahili. Jahili, ɗibgegen jahili, bai san aikin da ya kai ba. Ya tona ma kai ne asiri. Ana ruha-ruha, ka tai in wani yayi kasa ka samo ka yi photostat ka tai ka yi. Ana ruha-ruha kan mutane su gano ka zo ka tona ma kanka asiri. To ba doki ba da adda sunna, hadisai ingantattu na ci ne, ko alade mutum ya ci ya sai da ahli sunna. Ko alade da cin doki da cin kuɗin nan da annan kuna ana ba ku kuna ci na ta miƙe don kakwai wa'azin ƙwarai wahimuni. Amma duk dai su shi ita sunna. A ta inda shugaba a yi ƙarya. Ina gidan yari wasu yaran Zamfara sun ka iska mini. Sun ka ce ga wani malami can cikin malamai Izala ya ta inda Yarima ya ce garinsu samari na can masu fahimta addini, amma abin nan suna can sun lalace don ba su da zarafin yin aure. Yarima yasa an kai boca an kai da kuɗi maƙudai an ka ba malamin nan, babu wanda ya ji labari garin su. Sai da yaran garin sun ka ta wannan university sun ka haɗe da yaran Zamfara sun ka tambaye in jin kun yi aure don Yarima ya ba da kuɗi a ta yi muku aure. To nan magana ta fita. Ina gidan yari yaran sun ka iska min sun ka ce ka ji zaluncin da mallam wane ya, ban faɗin suna nai. Ka ji zaluncin da mallam wane ya yi. To lalle malam in mun ka koma hutu za mu tadda mai balli. Nace to ba shi za ku tadda mai balli ba, musulunci za ku tadda mai balli. Malamin addini na in kun ka zo kun ka tona mai asiri girman musuluncin zai faɗuwa. Don haka ku bashi da Allah, waɗannan kuɗi ya ci da su komi ba su yi mai, kai ci zai ya kashe. Malam kana ganin a bashi da kuɗin? Nace to in kun ka an so mi za su yi muku, ku ƙyale shi da su, shikenan. To wannan ita Izala, tunda Mallam Musa bai haka nan bai shiga gaba ya kai su inda Bafarawa ya ba su 50,000 a kori Mallam Musa. Iya kalla ya Mallam Musa annawa. Ba yawo inda 'yan siyasa yana wa 'yan siyasa waƙa. Allah ya tsare mu. Ka san ran don ni buɗe baki in wa wani katon banza waƙa. Eh? Kai, wai ko shi yana son waƙan a ce ga Bello na ya toye ma waƙa. Ka gani? Don haka muna kira ga 'yan Izala su dawo ma Alƙur'anin nan da sunna. Ƙur'anin nan da sunna da suka iddi'ai su dawo mai. Amma mu ba mu ce mai Izala, kuma kowa ya san ba Izala na ba abin da gudana. Kowa ya san ba Izala na ba, amma in Izala na to su yi kariya. Yanzu ka gani maganar da ni kwanaki, ni ce babu inda shari'a take, sai sun ka shirya wani ɗan ƙwarya ƙwarya wa'azi na hedikwatar su nan cikin gari, sai an ka samu wani a matsatsin baƙauye, wani muzi, wanda in yana tahiya saboda kissa tai munafiki na kullun kai ne noce ki ga ƙasa haka, bai sai tanda kai ne ya dibi jama'a ba, saboda makissaci na munafiki, bai iya tanda kai ne ya dibi mutane hakan ga, saboda in dai kayi kwana uku tare da shi ya taɓa ƙulla ma sharri. To shi na ya zo Bello Yabo zai wa raddi, sai ya ce yanzu ai 'yancin doki sun haɗe da 'yan Shi'a, wai yanzu mun haɗe da 'yan Shi'a mun ce babu shari'a. Don Allah ta ni babu shari'a? Ba cewa ni babu, cewa ni wagga shari'a da 'yan siyasa sun ce sun yi ba ta yi ba, amma ba cewa ni babu shari'a ba. Shari'a tana nan cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Amma cewa ni shari'a 'yan siyasa ba ta yi ba, kuma ba wai na faɗi kawai don in ci mutuncin su ko to a ce na ce kaza ba, ina musu nasiha su a ƙware kamar yadda take cikin Alƙur'ani da sunna. Abin nace kenan. To suna 'yan goggoriyon a tai a ba su kujerar umra, bari ya tai wa Bello Yabo raddi don a bashi kujerar umra, ka san azumi yayi kusa. Shi na ya zo. Sai dai su waɗanda ya kawa bai gamsashe su ba, saboda da nace shari'a gaba ta yi ba, ƙasar ya kai ko ina, amma shi saboda mutanen ma da an tarihi sun san za daidai da ɗaukar na tambaya nace a kawo min kasa in ji abin da ya ce, an ka ce ba ɗauka ba. Ko ɗauka ga ƙasar ba a yi ba. To ina ne gamsar da waɗanda yawa? Wai yayi a bashi kujerar umra. Don haka an yi shari'a, to an yi shari'a zo faɗa mana abin da an kai na shari'a. Biyan yara maza shi a shari'a. Biyan maza shi a shari'a. Mu mun riga mun tafi. Yau babu taɓargazar da Izala za ta yi ta shafan. Kowa ya san ba ɗan Izala nake ba. Kuma ba ni nace na hita da Izala ba, Izala ta ce ta koran. Babu wanda adda kasa inda Bello Yabo ya ce ya hita da Izala. Ba taɓa inda babu garin mu ka jiya Bello Izala aka ce min, ni a Izala gaba ɗai. Tun ina ɗanta har na komo ni a ita.
Ana nan daɗa da yake gwamnoni sun shigo, masu kuɗi sun shigo da 'yan siyasa, shikenan sai an ce an kori su Bello.